Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuke gani yanzu, za mu shigo cikin account ɗinmu na MTFE mu sa $500. Yanzu muna cikin Binance ne. Duk wanda ya duba a sama zai ga gashi akwai $700 a cikin wannan wallet na Binance. To muna so mu sa $500 cikin account ɗinmu na MTFE. Wannan shine MTFE. Ba kowa ya fahimci wannan tsarin ba. Yanzu za mu sa $500 a ciki, ya za mu yi? Da farko ina so ku fahimta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ta Shagari TV. Bidiyon mu zai magana ne akan MTFE. MTFE, mutanenmu da suke yin tsarin sun yi magana akan a musu bidiyo, wasu already sun riga da sun iya. Yanda za ka sa kuɗi a cikin MTFE, yanda za ka kunna robot, yanda za ka ga kuɗinka, kai har ma cirewa. Amma abin da za mu nuna a nan da ɗan bayanin da za mu yi shine musamman ga mutanen da ba su fahimci tsarin ba. Ku sani wannan business ɗin na MTFE ya jima. Ya aƙalla ba ƙasara ba ya kai shekara 5 ana yin shi. Mu dai Allah bai ƙaddare mu da shiga ba, kuma ba mu samu ilimi a kan shi ba sai daga baya. Mun san cewa kwanan baya mun ji jiki akan abubuwa da muke yi na harkan platform Ponzi scheme da ake ta yaudarar mu. Ku sani ku fahimta, tsarin MTFE gaba ɗaya ba platform ba ne. Sannan yadda kuka san exchanger Binance da za ka sa kuɗi ka canza, haka wannan kamfanin yake na MTFE. Exchanger ce. Sannan shi wannan abin da suka tsara shine na robot. A baya duk wanda suka yi shi a baya sun sani in ka bincike bayanan. Wannan the owner of the site ma bai yi hiding ɗin kanshi ba. Sananne ne. An san shi a duniya kuma wannan abin ya jima ana yin shi. Sai dai yanzu can abin da aka yi baya ba shi ake yi yanzu ba. Can kai za ka yi trading da kanka ka bugi risk ɗinka. Yanzu kuma robot ne. Sannan wannan robot like kai ne ma. Zai je ya yi trading, za ka kunna robot ɗinka tun ranar Monday. Ba zai tsaya ba sai ran Friday da daddare. Saboda in ya mutu zai kashe kanshi automatically, amma kai za ka kunna shi. Asabar da Lahadi, yau da nake magana Asabar, baya aiki wannan robot. Baya aiki yau Saturday, baya aiki gobe Sunday, baya yi robot ɗin. Ran Monday ka kunna abunka tun 12. In Monday ta yi ka kunna abunka, saboda yanzun ga ko ka shiga ka kunna ba zai kunnu ba, duk za mu zo wurin. Sannan wannan da kuke gani, iya kuɗinka iya shagalinka ne, yana da level level. Level level ne. Wanda kuma kamar yadda na faɗa iya kuɗinka ne. Ana fara shi ne daga $30. $30 ɗin a yadda ma suka nuna ma za ka ga 26 ne, amma charges da za ka biya da kanka za ka je ka biya. Kuma mu nuna yadda za ka yi a yanzu haka. Amma ra'ayi ne, ba dole a ciki. Sannan muna ganin sassaucin risk ɗin wannan business ɗin. Dalilin da ya sa na ce haka shine tsarin MTFE, yau ka shiga ka sa kuɗinka 'yan dalolinka. Ka sa $50, let assume ka sa $50. Ka yi kwana biyu ka ce kai uzuri ya taso ma. To ya za ka yi? Shi za ka iya cire kuɗinka, capital da ka sa da riban da ka samu. Duka sai ka kashe robot ɗin ka cire kuɗinka. Amma idan ka ce profit ɗaya kake so ka cire, wato riba, Allah ya ƙaddara ana gane Hausan mu. Idan riba kake so ka cire sai ta kai minimum $25. Riba kenan. To depend on da abin da ka sa. Ya danganta da abin da ka sa da abin da kake samu. Misali, idan kun kula a wannan hoton da ya bayyana mai kallo, za a ga AI trading ne. AI, artificial intelligence, shine robot butun-butumi da ake haɗawa zai yi ma wannan wanda kai ba za ka yi ba. Sannan daɗin shi, duk abin da aka ce ma ba faɗuwa riba ɗaya ce, akwai matsala a ciki. To wannan ma yana da faɗuwa yana da riba. Robot ɗin da zai je ya maka talla ya yi trading, wata rana kasuwa in ta lalace ta crypto za ka ga ƙila an samu ragowar 2% ko 1% ya sauka. Haka cikin ribar ka za ka ga wani abu ya ragu. Kun ga alhamdulillah. Ina faɗa ina maimaitawa, duk abin da ka ji a ranka a jikinka bai kwanta ma ba, ni da nake magana Bangis ina baka shawara kada ka shiga, ka yi ma waɗanda suke ciki fatan alkhairi. Sannan ba ma iya kaucewa ƙaddararmu, duk abin da Allah ya kawo mana. Yau da a ce muna yin giving up akan business da muke yi na crypto, da yanzu ban yi bayani akan wannan ba. Duk abin da ya shigo na yi research daidai gwargwado na irin shi zan shiga. In ta kama in gayyato mutane zan gayyato.
Dalili, ni ta yaya aka yi na san wannan tsarin? An gayyato ni ne. Haka nan kai ma gayyata ka za a yi ka shiga. In ba a gayyace ka ba, ta yaya za ka yi ka sani? Komai kenan, shi yasa za ku ga kamar muna wai inviting ku shigo, a'a. Wannan iya kuɗinka ma ya shagalinka ne. Dalili, yanzu ku duba a level 1 da za ka sa dala 26, 26, profit ɗinka, wato ribanka, shine a kullum za ka iya samun $0.6 zuwa dala 1 a kullum. Sannan in ka sa dala 61, $61, profit ɗinka a kullum dala 1.5 zuwa dala 3. Idan ka sa dala 201, abin da za ka na samu shine dala 5 a kullum zuwa dala 10. Idan ka sa dala 501, profit ɗinka shine dala 12 a kullum zuwa dala 18. Idan ka sa dala 901, profit ɗinka shine dala 21 zuwa dala 30. Idan ka sa dala 1,501, shine za ka samu dala 38 zuwa dala 50 a kullum. Idan ka sa dala 2,001, profit ɗinka shine dala 51 zuwa dala 70. Idan ka sa dala 3,501, profit ɗinka shine dala 81 da tara zuwa dala 120. Idan ka sa dala 5,001, ribanka a kullum dala 125 zuwa dala 180. Idan ka sa dala 10,001, profit ɗinka shine dala 250 zuwa dala 360. Idan ka sa dala 21,000, 21,000, shine abin da za ka na samu, profit ɗinka dala 550 zuwa 800. Lastly, in ka sa dala 50,000 da ƙwaya ɗaya, shine za ka samu profit na dala 1,200 zuwa 1,500 a kullum. Allah ya ba mu nasara. Wannan ka fahimta ne, ka yi research ka yi. Kada ka yi abin da ba ka da ilimi a kan shi. A'a, ba ka da ilimi kuma kai ba za ka iya research ba. Ina da yaƙinin a rayuwa ka san wani wanda ya san irin wannan business. Me a ciki? Ka bincike shi, ya bincika ma, ya tabbatar ka shiga ko ya shiga, ko kuma ya baka shawara wane kada ka yi. Bai yarda da wannan tsarin ba. Depend on yadda ka yarda da shi da kuma yadda ka san fahimtar shi. Mu wannan shine namu. Allah ya gani abin da ake samu da wanda ake faɗuwa, ba wanda ba ma yi. Ba ma iya kaucewa abin da Allah ya riga ya rubuta a kanmu. Sannan abin da Allah ya rubuta za mu samu, ko mu yi business ko kar mu yi, mu dai mun tashi muna nema, mun san Allah zai ba mu. Muna wannan tunani yasa har yanzu ba mu yanke ƙauna da rahamar Ubangiji ba. Yanzu kada in ja ku da surutu. Tsarin nan, idan kana son ka yi rajista, kawai ba abin da za ka yi, ka je cikin Play Store kamar haka. Idan ka je Play Store, za ka yi searching wurin da ake searching MTFE. Gashi. Idan ka yi searching ɗin shi, zai bayyana kamar haka. Kun ga gashi. Gashi sun ce mun update. Kai kuma in baka ɗauko shi ba, za a ce maka install. Sai ka danna shi. In ka danna shi, ka jira shi ya buɗe kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana scrolling. Akwai shi a Play Store. Idan ya gama abin da yake yi ya buɗe, za ka yi rajista. Yanzu gashi, sai ka danna open in ka riga ka yi installing ɗin shi. Har yadda za mu sa dala 500 yanzu duk za ku gani a ciki da yadda ake kunna robot. Amma kar ku manta, na gaya muku baya aiki duk ranar Asabar da Lahadi. Yau kenan baya aiki. To duk lokacin da ka shiga ka gama rajistan ka, haka yake buɗe ma a kullum in ka shigo. Sai ka danna alamun da suke wannan ƙasan. Gashi nan: profile, news, position, contract, chart. Kullum ka shiga za ka isko shi kan trade. To yanzu mu muna so mu nuna yadda ake rajista. Ya za ka yi ka yi rajista? Yanda za ka yi, bari mu yanzu mu yi login out. Gashi kamar haka. Mu yi login out. To idan kai za ka yi rajista, idan ka je ka sauke app ɗin ne, kawai zai kawo ka nan, sai ka danna register kamar yadda kuke gani. Kana danna register, za su ce ka kai za ka zaɓi ƙasanka a nan. Kun ga plus ɗin nan, sai ka danna shi. Wace ƙasa ce? Ka duba. Ko? In ma kana jin wuya abun, ka zo ka zaɓa ta gefen nan. In ɗan Najeriya ne, ka danna N, ga ta nan na nuna a nan. Germany ne? Ina ne? Ga alamomi nan da za ka danna. To mu Najeriya ne ai.
Kawai sai in zo in danna N ɗin nan. Kun ga an kawo min tsarin NN. Ga ƙasarmu Niger. Sai in zo in danna Nigeria. To, da me kake so ka yi rajista? Da email ne ko number waya? In number wayanka ne, za ka sa number wayanka a nan. In ka sa number wayanka, shikenan, za ka danna continue. Let assume yanzu in sa number wayana. Kamar haka, sai ka danna continue kamar yadda kuke gani. To, za su zo da kai nan. Idan suka zo da kai nan, na farko za a ga an ce maka organization code. Wannan ba ruwanka da shi. Ba ruwanka da wannan. Ina fata an gani, organization code, kar ka sa komai a nan. Ba abin da za ka sa. Menene ake so ka sa wani abu a nan? Shine promote code. Kun ga wannan promote code ɗin, kowa yana da nashi. Idan har wani ya yi inviting ɗinka, wani ya baka link ba ni ba, to ya baka promote code ɗin shi, nambobi ne kusan guda bakwai za ka sa a nan. Nambobi guda bakwai. To, ni yanzu idan za ka yi a ƙasa na ne, ni zan baka promote code. Abin da za ka sa a wannan wurin, nan kaɗai ake sa wani abu. Ina faɗa ina maimaitawa. Na sama ba a sa komai. A wannan wurin promote code za ka sa 2146736. Promote code za ka sa 2146736. Shi ne abin da za ka sa a nan. Promote code. Idan ka riga ka sa nambobin da na faɗa, promote code ɗin nan kamar haka, ga su nan, duk wanda ya kalla zai gani, 2146736 su ne za ka sa a nan, sai ka danna next. Yanda ake rajista fa kenan, ba ruwanka. Sai ka zo ka yi creating password, ka sa mai kyau wanda ba za ka manta ba. To, password mai kyau yana, kana iya cewa yanzu ka sa strong password dai, kowa dai ya san yadda zai yi creating password wanda ba zai manta ba. Ni yanzu ina iya sa kamar haka: @Abubakar123. Kun gani? Ƙasa ma sai ka maimaita abin da ka sa. To, bayan ka ƙara sa abin da ka sa a sama, za ka zo ka danna wannan. Kun gan shi? Get verification code. Za su tura ma da wasu nambobi guda huɗu a layinka idan kai za ka rajista da layi ne, number waya. Idan kuma email ne, still za su tura ma da nambobi guda huɗu a email ɗinka, ka ɗauko su ka sa, sannan rajistan ka za ta yi. Amma wasu za su iya yi, su ta yi, su sa email, su sa number, bai yi ba saboda ba a turo musu da wannan verification code ba. To, za ka iya magana da wanda ya gayyace ka. Idan ni ne, akwai group ɗinmu na WhatsApp ko number na duka, za mu iya communicating nan take a ma rajista. Ka ba da number ka, a yi maka rajista. To, yanzu mu ɗauka ka riga ka kammala rajistan ka, ya wajen, ya account ɗinka zai buɗe ma? Kamar yadda kuke kallo, idan ka gama rajista, nan zai zo da kai. Na nuna muku haka a farko, za ka zo ka danna wannan profile naka. Idan ka danna profile naka, za ka zo nan wurin. Kun ga nan wurin? Za ka danna wannan security authentication, za su ce ka yi KYC. In ka shiga wurin, za ka saka number wayanka, za ka saka email ɗinka, za ka saka inda aka ce maka ka zaɓi. Saboda nan in na shiga yanzu za ku ga bayanan mutum ne. To, kun ga ai mai account ɗin, za ku ga ai Ismail ne. To, ba zai yiwu in shiga ku ganin number ɗin shi ba da sauran sirrin shi. Amma yanzu zan nuna muku ta yadda ba za ku ga wasu abubuwan ba. Yauwa, yanzu kun ga ina danna wannan wurin da na ce muku ku danna ko wannan security authentication. Kuna dannawa zai ce muku ku yi KYC. Kun ga wannan yanzu mun riga da mun yi complete, gashi nan an nuna mana a nan. Menene ake buƙata? Za a ce ka sa real name naka. Gashi nan mun sa. Sai a ce ka sa number wayanka, ka sa email ɗinka, ka sa ID card. ID card ɗinka me ake so ka sa wurin?
ID card, za ka sa number nan ta national ID card. Wannan nambobi guda 11. In ma kowane kati ne za ka yi da shi, number shi ake so ka sa wurin. Kana sawa ka ba su minti 10 zai iya yi, wani kuma zai iya ɗaukar ka minti 20, 30. Wannan ma da muka yi bai wuce minti 15 ba ya riga ya yi. KYC ɗinka zai yi lafiya ƙalau. Nan bank account, za ka sa account number ka. Bank name, za ka zaɓi sunan bankin ka. Bank branch, kun gani? Kamar yanzu garin da kake, bankin a nan yake, sai ka sa ai yana nan garin Kano ne, Kaduna ne, gashi nan dai. Bank name kuma sunan bankin kaza ne. Fidelity ne, Union ne, UBA ne, Access ne. Bank account, account number ake sawa. Shikenan, kana gama ka danna complete, za ka ɗan jira su za su ma KYC. Me na gaba? Yanzu mu ɗauka mun riga mun yi KYC. In baka yi KYC ba za ka ga nan black ne, amma da ka yi za ka ga ya dawo green. Nan hoton da kuka gani ni na sa shi, kai ma za ka iya sa hotonka a wurin. Ko? To yanzu ka riga ka yi KYC, ya za a yi ka fara wannan business? Kawai za ka zo nan. Kun ga nan wurin? Za ka ga abubuwa guda biyu ne, my asset, akwai my asset da kuma wallet. Wallet nan ne za ka danna domin kai funding kuɗinka. Asset nan kuɗinka za su zo ka tura akan robot ya ma trading. To yanzu za mu sa $500 a ciki. Mu mun shirya za mu yi wannan kasuwancin ko? To sai mu zo mu danna wannan. Ku duba, kun ga deposit aka ce ko? To yanzu ku duba da kyau. Za ku ga deposit ɗin nan zai canza in mun danna wallet. Yauwa, za ku ga gashi recharge sun ɗan yi ma ɗan wani guntun bayani nan. Note, please refer to the address displayed on the page before each recharge and make sure your address and amount are correct before reaching. Idan har ka zo nan wurin bayanin da suke yi, ka tabbata address ɗin da za a buɗe ma wannan contract address a wannan feji kamun ka je ka yi recharging. Ka tabbatar da amount ɗin da za ka sanya daidai yake kamun recharging, kamun ka sa kuɗi. Ya za mu yi kenan? Sai mu zo mu danna wannan recharge, mu za mu sa kuɗi ne. Gashi. Kun gani? Mun zo mun danna, sun ba mu meye? Kun ga TRC20 network ɗin kenan, Tron TRC20. Ga wannan da za mu yi copy mu turo USDT, gashi nan suna magana. This address only accept USDT. USDT kawai kaɗai yake ɗauka a nan, United States Dollars. Shi kaɗai za ka turo a nan. To yanzun ga sai mu zo mu ce muna so mu sa $500 ɗinmu. Me za mu yi? Za ka kwafi wannan, kun gan shi, shi za ka kwafa. Sai ka je cikin exchanger ka da kake da coins. Yanzu za mu je cikin Binance. Mun riga mun kwafi wannan address ɗin. Kamar yadda kuke gani, sai mu shiga Binance kamar haka. Mu daga nan za mu turo kuɗinmu. Gashi kamar yadda kuke gani. Mun shigo cikin Binance yanzu. To, duk wanda ya kula zai ga mu nan a cikin spot wallet namu. To amma kuɗinmu da suke cikin Binance, in kun duba za ku ga naira ne. Mun yi funding naira ne. Idan shi wannan baka iya ba, ya kamata ka koya, ka sauke Binance ko kai mana magana a baka link na Binance ka sauke ka yi register ta. Exchanger ce, duk wani ɗan crypto na duniya ƙwararre yana aiki da Binance ko a wace ƙasa yake a nahiyar duniya. Ɗan crypto da yana aiki da Binance. To kamar yadda kuke gani yanzu a Binance namu muna da naira ne. To naira nan namu za mu zo immediately mu maida shi coins. Ina za mu je? Za mu zo trading. Na taɓa nuna wannan a wannan channel, in kun duba za ku gani. Yanzu gashi mun zo trade. Sai mu zo ku duba, za mu shiga convert, gashi nan a sama. Convert. Za mu danna shi kamar haka.
Mun zo convert. To mu wannan nairan fa za mu ce max. Idan ba duka kake so ka dawo da shi dala ba, to kada ka danna max ɗin nan. Ka rubuta adadin dubu nawa a nan a naira ɗinka. Ga guri nan ka rubuta adadin dubu nawa. Ko? To mu za mu ce max za mu yi gaba ɗaya kenan duka kuɗin. Kun gani? 229,310. Sai mu zo mu ce ga guri nan mu canza. Ba Bitcoin muke son saya ba. Muna son ya dawo USDT ne. Sai mu zo mu zaɓi USDT Tether. Gashi nan. Mun danna. Kawai kana dannawa ga ƙasa. Duk wanda ya duba a nan zai ga gashi nan preview conversion. Sai mu danna shi. Kana danna shi in seconds ne shi kenan fa, sai ka zo ka danna convert. Gashi nan. Kun gani? Da ya ƙare 3 seconds ban danna ba, zai yi da kanshi. Gashi nan. Kun ga ya canza ko? Gashi nan na danna. Kai tsaye za ku gani mun riga da mun ƙare conversion successful. Mun ƙare, yanzu nairan mu ta dawo muna USDT kuma ba wani charges. Ku duba ku gani. Kun gani? Nairan mu ta dawo dala kuma no fees, ba wani charges. To yanzu sai mu dawo kamar yadda kuke gani. Muna so mu tura ne. Kun san mun riga mun kwafa address nasu. Ko wanda za mu tura musu dala. Back to home. Sai mu zo kamar haka mu dawo wallet namu. In ka zo wallet, make sure kullum in ka zo a Binance ɗinka za ka zo cikin spot wallet ne. To yanzu kun ga nairan mu ta ɓace. Meye gare mu kenan? Muna da abun nan ne, USDT dollar. So da dama yake mai da mutum baya haka. Yanzu kun gani? Gashi nan. Mu muna da dollar ne. To za mu zo kamar haka yanzu da kuke gani. Muna so mu sa dala 500 ne. Sai mu danna. Idan kun kula za ku ga kuɗinmu ba su kai ba. Dala 299 ne. To still akwai coin ɗinmu gashi nan. In kun duba DAI guda 200. To shi ma za mu maida shi ya dawo dala. Ya za mu yi? Kawai za mu shiga cikin yadda muka yi da farko. Kada in ci lokaci, zan sa stop in maida shi, shi ma ya dawo USDT yanzu. Yauwa, yanzu idan kun kula za ku ga ai dalar mu ta dawo dala 500 har da tara. To saboda kada mu samu matsala, za mu koma cikin wallet ɗin mu ƙara yin copy. Kun gane? Mu ƙara shiga account ɗinmu mu danna recharge. Gashi nan za mu ce wallet recharge, sai mu yi copy. Sai mu sake komawa cikin Binance, sai mu ce withdraw. Za mu tura ko kamar haka. Me za mu yi withdraw? USDT. Sai mu danna network ɗin. Yauwa. Gashi nan sai mu zo nan mu sa, tunda USDT ne, mu sa wannan receiving address nasu kamar haka. Sai mu zo mu zaɓi network ɗin TRC20 kamar yadda suka bamu a can. Sai mu duba. Gashi nan shine na ƙarshe ma, kun gan shi. Sai muyi selecting ɗin shi, sai mu zo mu ce guda nawa za mu tura. Minimum daga 10 ne. To amma Binance suna cajin guda ɗaya zo za ka tura abu. Kun ga gashi nan a ƙasa ma sun rubuta mu. Za su caji guda ɗaya. To kenan nawa za mu tura a nan? Za mu ce 502. Kun ga abin da zai je mana ai gashi nan a rubuce 501. To sai mu zo mu danna withdraw. Ba abin da za mu yi, mun sa komai, sai mu danna withdraw kamar yadda kuke gani. Gashi nan sai mu danna confirm. Kun gani ko? Zai ce mu sa security namu. In bai bamu wahala ba, zai ce mana mu sa thumbprint. To yanzu yana buƙatar turo mana saƙo daga email, daga phone number kuma. Za mu receiving code. Za mu ɗan jira saƙo ya zo. Kamar yadda kuke gani, zan je in kwafa saboda zan yi depositing. Gashi nan. Verification code. In copy, in minimizing, in koma Binance, in sa wannan code zai wuce. In sake danna phone number, in yi receiving code. Shi ma za su turo min saƙo a layi na kenan. Kun ga gashi ya zo. Sai in zo in sake sanya su a nan.
Shikenan, yanzu na riga na tura. Za ku ga ya riga ya je, kun gani? To, before in yi receiving yanzu, tunda na riga na tura dala, yanzu zan ɗan jira. Ni yanzu daga Binance ina na gama aikina, kawai zan yi minimizing in share Binance, in share saƙon email. Nan zan zo. To, yanzu tunda mun riga mun sa dala, na dawo account ɗina. Kun ga idan ka shekara zuwa nan in baka danna nan ba, kuɗin da za ka sa kasa ba za a gansu ba. To, za mu zo nan, za mu jira kuɗin mu za su zo. Kun gane? Za mu jira kuɗin mu da muka turo a nan. Da sun shigo, ba wai wani saƙo ake ma ba. Kawai dai za ka gan su in kana shigowa a nan. Mu danna my asset, mu danna wallet, ka danna my asset, ka danna wallet. Amma nan ka ɗan jinkirta, za ka kuɗinka sun shigo. To, idan kuɗinka sun shigo a nan, za ka maida su my asset. Idan abin ya bamu haɗin kai sun shigo da wuri, to za ku ga yadda za mu nuna muku yadda za mu maida su cikin my asset. To amma yadda ake yi, kamun kuɗin su zo, za mu zo mu danna wannan wallet ɗin, mu ce kuɗinmu sun zo misali, kamar yadda kuke gani ko, sai ka zo ka danna transfer kamar haka. Ka danna transfer daga wallet ɗinka kenan zuwa my asset ko ka bar shi haka da ka gan shi, sai ka zo in gaba ɗaya kake so ka dawo shine max, maximum kenan. Idan kuma kana da adadin abin da kake so ka yi converting ɗinsu na dala ɗin, sai ka zo ka rubuta a nan quantity kenan. Sai in zo in ce ai za su nuna ma available balance ɗinka ma a nan. Kun ga babu komai a ciki. Sai ka zo ka ce ai dala 500 ne da ɗaya. Kana sawa kawai shi baya sakan biyu, baya sakan biyu idan ka yi confirming wannan transaction ɗin. Baya sakan biyu bai kammala ba, ba su dawo nan ba. Su kuma za su ɗan caji gas fee ɗinsu. Suna cajin gas fee nasu kamar yadda muka sani, kuɗinka zai dawo cikin my asset. In kuɗinka ya dawo my asset ɗin nan, to shi kenan. Kai kuma sai ka zo in ka gan sun dawo cikin my asset, sai ka zo inda za ka kunna robot ɗinka ranar Monday. Baya aiki Asabar da Lahadi. Ya za ka yi ka kunna shi? Ga guri nan, transaction mode. Iya abin da za ka yi a cikin wannan abin kenan. Sai ka danna shi. In ka danna transaction mode, in dai kuɗin ka maida su cikin wannan my asset ɗin, wannan wurin ba ruwanku da shi. Da Allah a kiyaye shi. Contract account kada ka kunna shi, kada ki kunna shi. Sai mu zo kan wannan AI smart transaction, sai ka danna shi. Kana danna shi za ka ga robot a kashe. Sai ka kunna shi a nan. To, yanzu za ka ga yau muna Asabar, ko na kunna ba zai yi ba. Kun gani? Za su ma wannan su gaya maka ba a kunna shi yau. Risk ne, ga bayanan su nan. Duk wanda ya duba zai gani. Ba a kunna shi yau. Dan ma sun ƙyale ni zan kashe shi. Ba a kunna shi ran Asabar da Lahadi. Shi yake kashe kanshi kuma duk ranar Juma'a. Ran Monday sai ka kunna abunka, amma kada ka kunna Asabar da Lahadi. To, in ka kunna shi shikenan fa, sai ka fito wanka. In ka ga dama kuma sai wata Monday ka kunna shi. Kai kuma kuɗinka, capital ɗinka da kasa nan zai je da dala 501. Ya yi aikin shi na wannan ranar. Ya dawo da riba, duka kuɗin za ka gansu da riban. Ka sa 101, 501 ya dawo ma da 503 ne, 506 ne, 510 ne, duka suna nan. In kuma za ka cire kuma za ka iya cire abunka. Ga gurin withdraw nan. Kun gani? Kun ga, sorry, mun bayyana bankin shi ta bank kenan. Idan kuma wallet ka dawo da kuɗinka wallet, kana iya cewa withdraw saboda ka cire su a crypto. Kawai ga yanda za ka yi. Za ka sa amount, ka sa TRC20, ya ma fi sauƙi ka tura. Service ɗinsu dala 1 ne. Ko Binance kun ga da za mu zo mu cire kuɗinmu sun caji dala 1. To, yanda ake yi kenan. Nan da ka sa amount ɗin da za ka yi withdraw, ka sa receiving address naka, ka tura pam, ka jira kuɗinka su sauka. Shine hanya mafi sauƙi da mutum zai cire kuɗin shi ta crypto kenan. Abu na gaba, wannan wurin idan kana da mutanen da za su iya, suna da ilimin da za su bincika abin su shiga, sai ka danna wannan invite friends kamar haka. Kana dannawa sai ka zo. Sai ka danna wannan share to make money shine abin da za ka danna.
Shikenan, ka yi copy address, link ɗinka da zaka ba mutum ya yi register ƙarƙashin ka, ko kuma ID ɗinka da zaka ba mutum ya sa wannan promote code ɗin. Idan mutane sun shiga a cikin tsarin naka, zaka danna membership, za ka gani. Kun ga level level, ba wani abu a ciki. Ga promote code ɗinka nan, 2305741, su ne naka na mutum in ya yi rajista kenan da zai iya ba wani ya yi rajista a ƙarƙashin shi. Wannan shine yanda ake yi. To, a wannan wuri ɗayan da kuka ga yanzu ma, iya nan ma mutane za su gane in ka yi depositing ba sa zuwa immediately. Dole za ka ɗan jira gaskiya. Ba da kasa za su shigo ba. Don haka muka yi. Za ka ɗan jira su, ka ba su lokaci, in sha Allah za ka kuɗinka sun zo sun sauka, sai ka maida su can, sai ka bar su. Dama ko banza yau deposit ɗaya ne muka yi. Sai zuwa ranar Monday AI ya fara trading. Wannan shine yanda ake yi. Fatan alkhairi. Allah ya shige mana gaba. Fatan wannan bidiyon zai ɗan ƙayatar kuma ya samo mutum da ya sana'a da zai ɗan dinga yi. Kada ku manta, ƙasa da dai ƙasa ƙasa shine $26. A ce dai $30, duka bai wuce ₦23,000 ba. Shine mafi ƙaranci. Allah ya bamu nasara baki ɗaya. Iya kuɗinka iya riban da za ka samu. In $50 ka sa, in dai nawa ka sa, kowa da riban da yake samu. Fatan alkhairi. Wannan shine bidiyon da zan yi akan wannan AI, Artificial Intelligence. Kada ku manta da yi mana subscribe da like. Sai kuma 'yar talla da nake so in ba ku na masu son followers Instagram, TikTok da dai sauransu. Muna yi. Fatan alkhairi.